Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 8. Suna sako kansu katafaren falon, kai tsaye Nisa ta kira shi da aljannar duniya. Wata matashiyar budurwa mai kimanin shekaru 20 ce take sakowa daga kan sama a guje, sanye take cikin riga da wando waɗanda suka kama ta sosai, wandon ma kwata ne. Kallo ɗaya za ka yi mata kaga 'yar gayu kuma cikakkiyar 'yar boko. Wata irin runguma cewa Adil tana ihu, shi ma rungume ta yi, da ƙirar samu ta cika shi. Fuskarta ta shiga taɓa tana, "Wayyo Allah, Lion, kai ne kuwa? Gaskiya na kasa tabbatarwa. Please ɗan taɓa ni na ji." Ta riƙo hannun shi tana kaiwa jikinta. Limshe ido ce gami da buɗe su lokaci ɗaya, hankali ta daga kafafuwanta. A hankali ta daga kafafuwanta ta ƙara rungume tana ƙyalƙyalewa da dariya. "Mu gaisa, mai Adil," ce maganar fuskar ta kunshe da wani farin ciki. Hannu ya bata ta kama lokaci guda. Nisa wacce ta koma gefe tana kallon su. Ba za ka gane bakin ciki ne a fuskarta ba ko akasin haka. "Kai Maziza, kin kin ishe ni, ko ruwa baki bayan na sha ballanta na masauki." Ya maganar a shagwabe. Ta wutsiya ido yake kallon Nisa wadda ya hango kishi cikin ƙwayar idanta. "Oh sorry my lion, ganin ka ya sa na shafa. Ka san yadda na yi missing ɗinka kuwa?" Ta faɗa tana riƙe hannunsa zuwa cikin falon, yayin da suka bar Nisa tsaye tamkar an dasa a gunki. Suna haɗa ido da Adil ya zabga mata rara. Ɗauke kanta ce gami da ƙarasuwa cikin falon, tewa kanta masauki ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye a falon. Da gudu Aziza ta nufi wani ɓangaren tana, "Ina zuwa Lion, bari na dubo maka mom." Kallon gefen da Anisa ke zaune ya ɓalla mata rara. "Haka aka koya miki tarbiyya da ba za ki iya gaida Aziza ba?" Tsaki ta ja gami da galla mishi rara. "Ba ta yi matsayin da zan gaishe ta ba," ta karasa maganar tare da murguɗa mishi baki. Zai yi magana kenan sai ga mom ta fito cikin shiga ta alfarma. Da ka ganta ka ga cikakkiyar Bafulatana. Ko kaɗan ba ta yi kama da Aziza ba. Don Aziza baƙa ce. Da mahaifinta take kama. Da fara Hajiya Juma ke kallon Lion wanda ya zube a kasa yana kwasar gaisuwa. "Saukar yaushe, kaftin?" Dan sosa kansa yayi yana, "Ɗazun na Hajiya. Na kawo muku amarya ne ku gaisa." Cike da ladabi Nisa ta sakuwa kasa tana gaishe da Hajiya Juma. Ɗaga ta ta yi ta tashi tana, "A ‘yata, tashi mana." Cike da kunya Nisa ta koma ta zauna. Ana aka fara cika musu gabansu da kayan ciye-ciye kala-kala. Shi kan Adil da kansa ya zuba lemu a cikin kwaf yana sha a hankali. "Adil, haka ake yi? Kanka kawai ka sani, ba za ka zuba amaryar taka ba?" Hajiya Juma da kanta ta ɗauki kwaf ta zuba Anisa lemu. Cike da girmama Anisa ta amshi lemon gami da faɗin, "Na gode, mom." Aziza kuwa ana ta ana caɓawa Lion kwalliya. Ko da wasa bata san Adil ya aure ba, dan bata ji a bakin iyayen nata ba. Duk da ba wanda ya san akwai soyayya tsakanin Aziza da Adil. Su kawai suke a barsu. Aziza Tukur ɗan Batta, ya ƙwaya ɗaya ga Alhaji Tukur ya mallaka a duniya. Haka suna ji da ita sosai. Alhaji Tukur mai gidan Adil ne tun yana nan Kano Pillars. Shi ma Mr. Ɗanbatta ɗan wasan bal ne a can shekarun baya, wanda yanzu sanannen ɗan siyasa ne. Yanzu haka yana kujerar sanata ne. Aziza irin yaran nan ne sangartattu wanda duniya ta buɗe musu ido da gata. Tun tana farkon jami'a ta fara san Adil. Domin yana ɗan ji da kansa, ganin za ta iya yin komai a kansa yasa ya ba da kai. Ba don komai ba don yana ɗan Ba don komai ya ba da kai ba sai yan yana ɗan rage zafi a jikinta. Duk yawan 'yan matan Adil bai taɓa zina ba, bai taɓa keta mutuncin wata ya wata ba. Wannan karan ma Aziza ta zo hutu ne inda take karatu a jami'ar Sudan. Kai tsaye Hajiya Juma'a ɓangaren Alhaji Tukur ta musu jagora. Yana zaune a kan kujera yana karanta Daily Trust da farin gilas mai ƙara ƙarfin ido. Da fara ya tarbi bakin nasa sai tarairayar Anisa yake, wanda hakan ya so ya bata kunya. Sun daɗe a gidan.
Anisa na ɓangaren Hajiya Juma, Adil na falon ƙasa shi da Aziza. Tana kashe shi da salon gayin ta gabaki ɗaya Adil ya gama susu cewa. Domin tana zaune ne akan cinyarsa sai soyayya suke zubawa. Ƙara buɗe ƙofa suka ji da sauri suka kalli ƙofar yayin da Aziza ta yi saurin miƙewa tsaye. Tana gyara rigarta. Ido cikin ido take kallon sa. Saurin ɗauke kansa yi bata ce komai ba ta juya ita ma ta koma a ɓangaren da ta fito. Tsame miƙe tsaye cike da shagwaɓa. Aziza ta sakalo hannayenta a wuyansa tana wani ɓatare. Wai my lion, wannan fa? Ke ma tambayar fuska ta babu walwala. Zare hannayenta ya kan wuyansa ya ce za mu yi magana a waya, Aziza. Duk sai ta ga yanayinsa ya canja. Da aka yi nufi bana Alhaji Tukur ya mishi sallama. Inda yawan nisa kyautar kuɗi masu yawan gaskiya kama Hajiya ta cika mata leda da kayan make-up da kuma English wears. Aziza bata koraka shi ba ta zamanta. Tafiya suke yi a hanya babu mai magana, haushi ne ya kama Anisa ta kalle shi. Ita wannan da kake runguma ita wace ce? Ita ma haka nan ta ji tambayar ta zo mata. Harara ya balla mata ya ce, to ke wace da zaki min tambayar nan? Saki ta miji ta ce, aikin banza. Ni kuma dan ya Nuran ya rungume ni ai ba laifi ba ne. Ya Adil, bana fatan na dawoma da aurenka. Ina ango ne na kurma gidan ya Nuran ni da 'ya'yansa yana mana doki, yana nuna mana soyayyarsa. Sitiyarin ne ya ji ya kubce masa. Da ƙarfi ta ce wayo Allah na, ta faɗa yayin da ta kankame shi. Cike da zafin nama ya daidaita sitiyarin gangarawa ya bakin titi. Yayin da ya fakin cikin fushi. Nan yake faɗar, fita min daga mota, soyayyar ta ta abu ta kazan ubanta, ya ɗuro mata ashar. Get out, ya magana cikin wani irin fushi, jikinsa har rawa yake yi. A tsorace ta buɗe murfin motar ta fito daga ciki. A fusace ya fuzi motar ya gaba, a nan Nisa ta zube a gefen hanya ta fara kuka. Gangarawa ya gefen titi ganin yadda jikinsa ke rawa, ko gaban shi baya gani. Mutane kuwa sai lelo masa ashar suke yi. Tilas ya sa ya gangara gefen titi. Zuciyarsa na masa wani irin tafasa, ya ɗora kansa kan siyari yayin da ya rintse idon shi. Nan take ya hango Nisa tare da Nuran da kuma 'ya'yayensu. A fusace ya buɗe idonsa game da dukan siyarin da ƙarfi yana faɗin no. Juya kan motar ya koma inda take. Idonsa sun kaɗa sun yi jajir, tana nan durƙusa inda ya barta. Wani mahaukacin wani dinga yi, a tsorace ta ɗago kanta. Lokaci guda ta miƙe tsaye. Ganin shi ne ta balla mashi rara da jajayen idanuwanta ta fara tafiya abinta. Ta matuƙar fusa ta Adil a wannan lokacin. Fitowa ne daga cikin motar ya cin mata da sassafa ya fuzgo ta. A tsawace take kallon sa tana ba sai kayan mun tsawa da ihu ba. Tukunna zan san kai ne. Wallahi ya Adil, na tsane ka, na tsani halin. Abi bata ta ƙara sarfe bakinta ba ta saukan marin da ya tafi da jinta da ganinta. Kafin ta farfado ya ƙara shimfiɗa mata wani, ya fusga hannunta zuwa mota. Ko a motar hawaye na zuba a fuskarta, haka nan tana riƙe da fuskarta tana masa ihu sosai kamar wanda ya sato ta. Sai faɗi take, wayyo ya Nuran, ka zo ka cece ni, zai kashe ni. Ai kuwa ya ƙara bige mata baki yana faɗin, muddin na ƙara jin sunan Nuran a bakin ki wallahi sai na fasa shi. Duk tsawarka da ihu ka ba zai bani tsoro ba, mugu kawai, ta faɗa gami da saurin danna kanta a cinyarta. Ta ci gaba da kuka. Bai ƙara bi ta kanta ba har suka isa gida. Fusgo ce daga cikin motar tana cirjewa ya ɗauke ta cak tana ihu tana dukan shi. Yana jin ce mata banza. Tabbas su daɗi sun haɗa shi da rigima. Bai taɓa ganin fitinanniya irin wannan yarinyar ba. Ta dake shi kuma ta hana shi kuka. Wurgi ya da ita akan gadon. Kallon ta yake yi idansa jajir da ɓacin rai da har yanzu bai ji ya ragu ba. Duk kuwa da marin da ta sha a hannunsa. Kallon ta ya tana kuka ya ce, wannan shine gargaɗin da zan miki na ƙarshe, kar ki sake maimaitawa. Kada mahaukaciyar kuruciya ki ta ƙara kiran sunan Nuran a gabana. Zan iya ɗaukan mummunan mataki a kanki, babu mai iya controlling ɗin fushina. Ko da mami ce, ki je gida ki bincike hakan. A fusace ya bar mata ɗakin gami da bugo mata ƙofar. Lokaci ɗaya ta bi ƙofar da kallo gami da murguɗa mashi baki. Gaban madubi ta tsaya tana duba marin da ta sha wanda fuskar ta har ta yi ja.
Ta ɗan kumbura kaɗan. Fakewa ce da kuka gami da kifa kanta kan gadon tana faɗin mahaukaci kawai. Kwance yake a kan kujera a cikin ɗakin shi na bacci. Gabaki ɗaya ya fita hayyacinsa, maganar ta kurin yake tunowa. Ya nuna ne mana doki ni da 'ya'yana. Yana nuna mana soyayyarsa. Cikin karaji ya furta ba zai yiwu ba. Gami da miƙewa tsaye. Gaban da ya Miro ya nufa yana kare ma kansa kallo. Watsi ya shiga yi da kayan da ke jere a kan madubin. Cikin rashin sa'a wata kwalbar turare ta tarwatse a damtsan hannunsa. Jini ne ya fara zuba. Bai ga dalilin wannan kishin ba tunda ba son ta yake yi ba. Haka ya ta maimaitawa a zuciyarsa. Mukullin mota ya ɗauka a wani lokacin burinsa kawai ya ji giya a bakinsa. Haka ya fice daga cikin gidan da wani irin fushi. Yana tuƙi kiran mami ya shigo a wayarsa. Sai da zuciyarsa ta kusan tsinkiya don shi kwata-kwata ya manta bai kira mamun ba. Yana nuna kawai ya waya da shi. Fakin ya gefen titi cikin sanyin jiki ya ɗaga wayar. Maimakon ya ji muryar mami sai ya ji muryar Kausar tana gaishe shi. Amsawa ya a sanye ta ce, ya layan nisa fa. Ba ma tare, tana gida, na ɗan fito ne. Shiru Kausar ta yi sai shine ya ce ina mami? Ni bata ma san na ɗauki wayar ba, tun ɗazu nake so na kira ka mami ta hana. Wai ai baka neme ta ba. Yanzu ma da mun gama zan goge kiran. Shikenan ya faɗa. Daga haka ita kuma ta katse kiran. Misalin ƙarfe 9 na dare tana kwance a kan sallaya ta dukunkune kanta cikin katon hijab. Da alama tun da sai sallar isha'i take kwance a wurin. Jiri take ji sosai, da alama yunwa ce ke addabarta. Jiki ba kwari ta jawo sauran snack da lemo da ta ci ɗazu ta shiga ci. Tana ci tana zubar da hawaye, tsoro take ji sosai. Domin ba sa jin ƙarar komai sai kukan karnuka. Ta ci sa'a ma akwai wutar lantarki. Minti 5 da fara ci ta ture gefe alamun ta ƙoshi. Gado ta koma ta kwanciyarta, amma sai dai har lokacin hawaye bai bar zuba a idonta ba. Tana karanta da addu'a da ta fito a bakinta. Kusan ƙarfe 11 na dare, Ali ya fakin a cikin harabar gidan. Da sauri ya fito daga motar ya buɗe ba ya fito da Adil wanda da alama a bige yake. Shi ya taimaka masa zuwa ɗakin baccinsa. Ya kwantar da shi akan gado. A hankali ya cire mashi takalmin kafarsa. Har Ali zai juya da nufin ya bar masa ɗakin sai ya ga Adil ya fusgo shi da ƙarfi. Tsoro ne ya kama Ali duk da ya lura ogan nasa a bige yake sosai. Hannayen sai saka ya tallafo fuska Ali yana kare mata kallo. Tamkar yana neman wani abu sai ya ga fuskar Ali ta rikide ta zama ta nisa. Dan murmushi Adil a hankali ya fara taɓa fuska Ali. Yana ba dai har kin fara sona ba. Me yasa kike kishi da Aziza? Ina hango soyayya ta cikin idanuwanki. Ƙarya kike, kina sona, amma kin san me? Hakan ba yana nufin ina son ki ba. Sakin fuska Ali yayi wani haɗe rai. Me yasa kuma zuciyata take tafasa duk lokacin da kika kira yaya Nuren? Kin san me zuciyata take faɗa mun? No, na ma fasa faɗa sai da safe. Da aka yi lumshe idanuwansa. Murmushi Ali tare da jama'a da ɗaɗɗan bargo ya kashe mai wutar ɗakin sannan ya kunna masa AC. Ya ja mai ƙofar. Motar ya shigar wajen da ake yin fakin ɗinta sannan ya fita daga cikin gidan yana yi wa mai gadi sai da safe. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.